Kakan iya gane ko ka rikice ka rasa gane ina matsalar take, tsakanin mazan ne ko kuma matan ne, yanda fitintunu suka yi yawa da mace-macen aure da ƙorafe-ƙorafe masu yawa. Allah madaukakin sarki da ya halicci mutane bai bar su a haka kara zuba ba, sai da Allah madaukakin sarki ya sanya musu wata fitila wadda take haska musu gabansu. Wannan fitilar ita ce guda biyu. Fitila ta farko da Ubangiji Ta'ala ya turo zuwa ga mutane, musamman waɗanda suke musulmi, shine haske na manzancin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sani Qur'ani ya gaya mana cewar babu wata al'umma face sai da Ubangiji Ta'ala ya turo mata mai gargaɗi a ciki. Mai gargaɗin nan shine fitilar wannan al'ummar. Duk al'ummar da suke zaune a cikin su Allah bai turo musu annabi ba, kamar suna zaune a cikin duhu ne. Daga lokacin da Allah madaukakin sarki ya turo ga wannan al'umma da annabi, ko shakka babu an turo musu haske babba. Haske na biyu, littafin da Allah ya turo manzon nashi da shi. Mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasken da aka haɗo shi da shi na manzanci shine Alqur'ani. Don haka Allah madaukakin sarki yayi bayani akan zamantakewa ta mazajen aure da matayen aure. Allah ya faɗi haƙoƙin mu da yake kan mata. Allah ya faɗi haƙoƙinsu su da yake kan ainihin wa su mata, haƙoƙinsu da yake kanmu. Wata rana wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, menene hakkin kowane ɗaya a kanmu na matarsa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa an tudimuha idza ta'imt, idan ya ci abinci ya ciyar da ita abinci, wa takzuha idza tasayit, ya dinka mata tufafi idan yayi tufafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wala taqabbih, ba a san miji ya rinka musguna wa matarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ta kama za ku yi duka, wala tadribal wajha, kar ku dake su a fiska. Watan muhallin shahid a nan ina so in nuna mana mata suna da wasu haƙoƙi akan maza, maza su ma suna da haƙoƙi akan mata. To na farko zan fara daga maza. Wallahi summa tallahi, maza ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku rinka sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora akan ku na mata. Ko shakka babu daga cikin mata, daga cikin maza akwai waɗanda bai halasta su yi aure ba. Duk namijin da ya san ba zai iya ɗauke abin da Allah ya ɗora masa na shari'a akan shi gaba da mace ba, bai halasta yi aure ba. Duk matar da ta san ba za ta yi biyayya ga mijinta ba, dokokin da Allah ya gindaya nashi a kanta cewar dole sai ta miji ta san ba za ta iya ba, bai halasta ta yi aure ba. Dan na rantse da Allah akan iya samun wanda bai yi aure ba ya mutu shiga cikin aljanna, a samu wani ya aure sandiyar auren shi shiga wuta. Maza ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, bari ka sauke nauyin da Allah ya dora mana akan matayenmu. Misali, sai ka samu namiji ne ya san Allah ya dora masa sai ya ciyar da mata, ba zai ciyar da su ba alhalin yana da shi. Allah ya lazumta masa sai ya tufatar da mata, ba zai tufatar musu ba kuma gashi Allah ya lauta masa. Allah ya lazumta masa cuta da rashin lafiya a kansa yake, sai ya ƙi ya bar su a wulaƙance a tagayyare. Wallahi wani namijin matarsa ba ta da kima da mutuncin da zai iya kallanta ya gaya mata lafazi mai daɗi. Baya wasa, baya tarairaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum khairukum li ahli, wanda yafi kowa a cikin ku shine wanda yafi kyautata wa iyalansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ana khairul li ahli, ni ɗin nan kuma ni nafi kowa kyautata wa iyalai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna ya hira da matarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zolayi matarsa ayi wasa da dariya. Hadisi ne shahararre, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi exercise na jogging tsakanin shi da matarsa na Aisha ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, injina na Aisha tace tana ba da labari tace lokacin da aka kawo ni gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴar karama ce ni, ba ni da nauyin jiki, ba ni da kiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka tsere da shi, sai Annabi ya bar ni in wuce shi. Dan ba za mu ce take wuce Annabi, Annabi ya bar ta wuce shi. Idan aka yi tsere tana wuce shi. Ta ce sai Annabi ya bar ni sai da nama ya gini a jikina, tsoka ta ginu. Sai Annabi ya ce zo mu yi tsere. Da suka yi tsere sai Annabi ya tsere mata. Sai ta ɗora hannu a kai ta fara kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa hazihi butuliki, wannan ai sakamakon ki ne, kin manta shekara kaza ta wuce. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa da matar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tattaunawa da matan shi a hira. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan shiga ɗakin matarsa ya zauna a yi hira, a yi nishaɗi, A yi barkwanci, a yi zolaya. Waɗannan Annabi yana yin su ne don ya nuna mana halascinsu a wajenmu. Idan har Annabi zai yi wancan, min babu aula mu a ce wajibi ne a wurinmu. Ka saki fuskarka, ka yi dariya da matarka. Wallahi mata suna da sauƙin kai. So da dama mace ko baka bata ko sisi ba, idan ta samu kalma mai daɗi, ta samu kyakkyawan lafazi daga gare ka, sai ta ji daɗi, hankalinta ya kwanta, wannan kaɗai ya wadatar da ita. Mace ce zaka bakanta mata, ka ɓata mata rai, ta yi fushi, ta tagayyara, ka ji kamar za ta haɗiye duniya. Amma da ka fita ka je ka dawo ka ce suwiti, sai ta ɗaure fuska ta harare ka tuna ba na so. A'a, gobe ka je ka dawo ka ƙara tsokanarta, ta ɗaure fuska, ka ce da shi ka ɗaure hakkin bi kyau. Ta ɗaure fuska ta yi ƙuli-ƙulin kubura, ka ce kai billahi zai hancin nan naki yadda ka san wata allura, ganin nan naki da na yi hannu ji wani shauƙi da annashuwa ta tada ni, zan ce ka gani ko ba na son zolaya. Daga haka duk fushin da ta yi ka saukar da ta da kan fushin, za ta koma tana fara'a, tana annashuwa, tana jin daɗi. Mace tana so ta ga tana hira da mijinta, mace tana so mijinta ya ringa gaya mata matsalolin shi. Mata suna son tarairaya, amma a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya zauna cikin iyalansa a yi hira, a yi annashuwa, a ji daɗi. Kai a matsayinka na musulmi mai koyi da manzanci irin na manzan tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasken da babu irin shi, a ce ka kasa ɗabbaka irin sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ko shakka babu wannan babban abin kunya ne. Ya jama'ar musulmi, ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu yi zamantakewa kyakkyawa tsakaninmu da iyalanmu. Allah zai tuhume mu a kansu. Manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, da ke shine wanda yake as-sadiqul masduq, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke shine wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka la ala khulqin azim. Annabi da ke ɗabi'a shi ta fi ta kowa kyau, ɗabi'ar Annabi ta kowa ta kwafari. Annabi matarsa ba ta taɓa girka abinci ta kawo masa ya ce baya ci ba ko ya wulaƙanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mace ta kawo mai abinci, idan abincin ya masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murna ya beta. Idan ma abincin bai masa ba, Annabi dan ya faranta mata da sai ya tsakura ya ci kuma ya ce yayi daɗi. Wani tun da yake a duniya bai taɓa kallon tsabar idan matar shi ya ce kin iya abinci ba. Wani tun da yake bai taɓa kallon tsabar idan matar shi ya ce ke ko Allah ya hore miki baiwa kaza ba. Wani bai taɓa yaban matarsa ba. Ku mu ji tsoron Allah, mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana nasu, kuma mu sani su amana ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi lauya ne a wurin su ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa qulu fin nisa'i khairan, ku rinka yi wa mata, ku faɗi alkhairi game da su, ku kyautata musu, ku rangwanta musu. Manzon tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda suna da rauni, idan kuka matsa musu za su karye, idan kuka ce sai kun miƙar da su sun zama mutanen kirki a lokacin nan ma za su bauɗe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nasiha game da su. Manzon Allah sai ce ina muku wasiya game da mata. Da haka maza ku mu ji tsoron Allah, mu sauke nauyin da Allah madaukakin sarki namu ya dora akan su. Ina wallahi tallahi duk ɗa namijin da baya yalauta wa iyalansa ya sanya rigar talauci da kunci da damuwa da bakin ciki a rayuwar duniya, kuma ya mutu ya je da ya haɗu da Allah, in ba sa'a ba Allah na fushi da shi. Wallahi tallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da naira 10 da ka je ka ɗauka ka kai masallaci, da naira 10 da ka ɗauka ka kai aka gina makaranta, da naira 10 da ka ɗauka ka ba almajiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da naira 10 da ka ɗauka ka ba matarka sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi alkhairin sadaka shine sadakar da ka ɗauka ka ba iyalinka. Akwai wanda bai taɓa zawa ba ana nishaɗi, ana farin ciki, ana jin daɗi da naira 10,000 ya ce gashi na baki ba. Akwai wanda bai taɓa ba mata sadaka ba. Abin da ya ɗauka sadaka, tunda an ce ciyar da su sadaka ne, ya ciyar da su, shayar da su, babu kyautatawa tsakanin shi da su. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku rinka yi matan ku albashi idan Allah ya hore muku. Watan takurawa mace da kuntata mata yana sa mace zama barauniya. Idan mu namiji ya zamto a kalko ne, mara adalci, mara mutunci, mara kima, mai irga tumatirin gida, mai irga naman miya, yana sababar da matar shi ta koyi sata. Don haka jama'a ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Matan nan amana ce Allah madaukakin sarki ya ba mu, kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye mu akan su. In dai da gaske mun yi imani da manzancin da Allah ya turo annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, to mu yi ƙoƙari mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwado game da abin da ya shafi ainihin zamantakewa da mata. Mata bayin Allah ne, mata abin tausayi ne, mata abin ai musu uzuri ne. Ana son ka rinka yi matarka uzuri. Maza kenan. Mata kuma fitinannun mutane ne. So da yawa wani lokacin fitinar ku tafi ƙarfin ku. Wata matar za ta zama ballagaza, wata ta zama harigido, wata ta zama barar da gara ga wayis. Watan ballagazar mace da harigidan mace da barar da gara ga wayis ɗin mace da auren irin wannan macen gwanda zama ba mata ka zauna a tazuru ya fi ma alkhairi.
Wace ce ballagaza? Matar da ko diresin bata iya ba. Wace ce harigido? Matar da bata da nutsuwa. Malam, kaga mace tana yin abu kamar namiji, mace gardi gardiya. Wallahi tallahi, jama'ar musulmi, ku ma mata ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku ɗabi'anci mata mazajen ku da ɗabi'a mai kyau. Mace ce za ta tambaye ka anguwa, idan ta ga dama sai ta zo ta kumbura baki, "Malam ɗan Ladi, ni ba za wani anguwa, wallahi ba za ka raba ni da dangina ba." Subhanallah, ina daɗin murya da zaƙin murya da kaifin basira da Allah madaukakin sarki ya hore miki. Ki canza wa mijinki suna, yau sweetie, gobe alewa, gobe my salt, jibi my sugar, haka haka haka, ki ta kiran shi da suna mabambanta domin ki kama shi, ki damƙe shi a hannu. Shi da namiji yadda ka san rago haka yake. Ka san rago idan aka je aka siyo shi a kasuwa, haka ake jan shi yana tafiya. Idan kika iya sarrafa mijinki, za ki ja shi ga duk inda kike da buƙata ki kai shi, har a rinka tunanin kin mallake shi da asiri, alhalin kin mallake mijinki sirrin halal ne. Namiji yana son girmamawa, namiji yana son a rinka kambama shi. Ya kamata a ce kin samu kirari kamar guda 120 wanda kika tanada na mijinki, wanda zaki yau daban da wanda zaki gobe daban. Gobe ki kira shi yallaɓai, gobe Yariman Zazzau, jibi Yariman Kano, ɗaya gatan Yariman Zamfara, ɗaya gatan Yariman Sokoto. Ki ta bashi mukami. Wata rana ki bashi shugaban ƙasar zuciyarki, wata rana ki bashi yariman zuciyarki, wata rana ki bashi marurin zuciyarki, wata rana ki kira shi mai maganin matsalar zuciyarki. Ki ta mai kirari mabambanta. Kirarin nan yana ƙara shajja'a su su ci gaba da yi muku ababe na alkhairi. Akwai abin mamaki, wani zai iya siyo atamfa ta naira 15,000 ya kawo matarsa ta yi masa ɗinkin atamfan da bai wuce na naira ainihin kamar irin atamfan na Dangote da aka siyo da bata wuce naira 1,500 ba, saboda ballagaza ce ta bata iya harigido ba. Namiji wani yana son wankan dressing, mace ta sa shadda, wani yana son ta sa atamfa, wani yana son ta sa leshi. Gwargwadon irin abin da ke ga mijinki yana kawo miki gida, gwargwadon irin yadda yake so kina mu'amala da kaya cikin. Amma wata za ta zauna a cikin gida da kasan buzuzuwa, wata za ta zauna da kasan tsohuwar jaka, wata za ta zauna babu dressing, babu tsafta, wata sai ta yi wata 3 ba ta yi kitso ba, kai yana shan ruwa, kullum babu abin da yake ciki sai ɗoyi. Wata za ta iya wata 3 bata aske gashin hammatarta ba, wata za ta iya wata 3 bata aske gashin mararta ba. Mijinta ya zo yana kusantar ta, yana sumbatar ta, yana toshe hanci saboda bakin ciki na kasantar take ciki. Kina mace kika zama kazama, kin ruguza rayuwar zamantakewar aurenki kaso 85 cikin 100. Tsafta ita ce ginshikin zamantakewa game da mace. Abin da yake biyo baya na sinadarin igiyar aure akwai daɗaɗɗen kalamai daga mace zuwa mace. Don girman Allah, yar uwa musulma, so nawa kika taɓa rera wa mijinki waƙa? So nawa wata rana kika zo kika zauna kika yi tagumi, kika yi shiru, kika yi ta kallon mijinki, ya ce menene? Ki ce tausayin ka nake ji saboda da kake ta hidima da mu. So nawa kika taɓa zuwa kika rera wa mijinki baiti kamar 115 haka? So nawa kika taɓa rera wa mijinki waƙa? Ko kullum sai dai ki kama waƙa yan fina-finai, Jamilu Jamilinki, Jamilu Jamilinki. Ke mijin naki ba sunan shi Jamilu ba, wala Allah sunan shi Ishaq, wala Allah sunan shi Idris, wala Allah sunan shi wani. Ki rera mai waƙa shi ɗin nan a matsayin mijinki. Watan ana da buƙatar tarairaya da walwala da barkwanci. Ko da namijinki ya zama sarkin yan kunci, ka san akwai yan kunci a maza. Ya dawo gida fuskar shi a daure, kin zo kin tambaye shi wane ya na ka daure fuska, ya ce ki tafi ki bani guri. Gobe ya dawo fuskar shi a daure, kin tafi kin bashi guri, ya ce ni ga tsinanne, watan in zan mutu ma sai dai in mutu kenan, watan in ma zan mutu sai dai in mutu kenan, yau na dawo ma babu ruwanki da ni. Watan babu yadda aka iya musu. Abinda ake cewa shine mace ta san wane ne mijinta, ta san wace irin mu'amala ya kamata ya yi mijinta, ta sani Allah madaukakin sarki ya ɗauki ragamar jiyar da mijinta daɗi ya danka a hannunta ne. Idan namiji ya kunci daga ke, idan ya yi farin ciki daga ke. Wai a wannan zamanin jama'a akwai matar da za ta koma gefe ta zauna wai ita gimbiya ce, ba za ta taɓa neman mijinta da kusanta ba, sai wannan mijin ya taso ya neme ta. In ya neme ta ma ita gimbiya ce, sai in taso, sai in ta yarda. Na rantse miki da Allah kin yi asara idan ya kasance mijinki sai ya neme ki zaki yarda da shi. Kamata ya a ce yau ke ce kike zuwa ki neme shi, ki mai hira mai daɗi da kalamai masu zaƙi masu sukari. Ki sani Allah madaukakin sarki ya danka ragamar jiyar da mijinki daɗi ne a hannunki. Da haka mata ku ji tsoron Allah, ku kyautata, ku yi adalci, ku yi abin da zai sababar da alkhairi tsakanin ku da mazajen.